To kamar yadda muka yi magana, za mu yi bayani akan hanyoyin da ake samun, hanyoyin da za ka tallata hajarka a Facebook ko. Na san da yawa suna mamaki ko kuma a ce suna da abubuwan da suke sayarwa, amma kuma ba su san ya za a yi su sayar da su ba, ba su san yadda za su aza su a online ba. To insha Allah wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne waɗanda ake bi wurin ganin an tallata haja, kuma alhamdulillah gaskiya ana samu sosai sosai, sai dai wanda bai mai da hankali ba. Kuma wannan ba sai ka yi wahalar yin wani dogon posting ba na cewa ko da yaushe sai ka yi posting. A'a, da ka yi posting ɗin sau guda shi kenan yana nan. Abin da za mu yi tun da farko, mu san me kake sayarwa. Sai ka yi tunanin abin da kake sayarwa ko, sai ka shigo nan, ka shigo inda aka sa marketplace. Gashi nan wurin group ko ƙasan group, saman friends kenan za a ce, inda aka rubuta marketplace, sai ka shiga. To idan ka shiga marketplace, da farko zai nuna ma category, a ma'ana wace jiha kake, wace jiha kake, sannan kuma tsawon kilomita nawa za, tsawon kilomita nawa. Saboda ba wai in ka shiga ɗin wajen za ka ga tallace-tallacen mutane ba, kai ɗaya za ka tallata taka haja ba. Dole ka ga tallace-tallacen mutane. To ni kun ga nan na sa Tambuwal ko, misali ina iya canzawa in maishe shi Jega. Idan mai sai Jega mu gani. Jega, yauwa, Jega Nigeria. To gashi na maishe shi Jega, sai mu yi haka. To kun ga waɗannan abubuwan daga abubuwan da aka saisuwa Jega, sai na me, sai waɗanda ake saisuwa Birnin Kebbi. To da farko misali in ina so in sayi kaya ni irin waɗannan da na gani, wannan hula ko, misali ga hula mun gani nan, muna so mu tambaya nawa take, sai ka shiga cikinta. Sai ka inda Turanci za ka rubuta, kun ga gashi nan sun rubuta ma "Is this still available?" Shin har yanzu akwai wannan abun yana nan misali. To in kuma Hausa za mu yi, sai mu rubuta me? Malam, meye sauƙin wannan hular? Duk da ke kala kala na, amma sai ka sa mai haka nan, meye sauƙi. Kun ga shi ya ce 12,000 ko, sai ka tura sai ka yi haka. Meye sauƙin wannan hular? Sai ka yi haka ko, gashi. Malam, meye sauƙin wannan hular? Sai ka tura mai, sai ka sa sending. To idan ka sa sending, direct saƙon zai je gare shi. Yauwa, to kun gani gashi mai abin shine Abubakar Bello ko, gashi nan location ɗin ne Birnin Kebbi, ga number waya tai nan da dai sauransu ko. In muna so mu ga ma profile ne, gashi za mu shiga profile, gashi ko, kun gani. To amma ba sai mun yi wannan ba, kawai tunda mun riga mun tura mai kuma mun gani, sai mu ɗan diba nan. To yanzu shi idan ya diba saƙon, zai turo mana saƙo ta ƙasa cewa eh, misali zai faɗi nawa a sauƙinta, sai mu ƙara tura mai. Kun ga cikin ma ba tare da yana friend ɗina ba. Ban da shi cikin friend nake magana. To kai ma idan kana so ka tallata taka haja irin haka, to bari mu shiga mu gani wace hanya ya kamata mu bi. Da farko sai ka biyo inda nan farkon ga inda an ka sa kamar hoton mutum ko, nan kafin inbox. Abu na farko kenan, sai ka shige shi. Yauwa, to idan ka shiga, abin da zai fara tambayar kai, me kake sayarwa ko, sai ka shiga kawai direct za ka shiga. To me kake sayarwa? Sai ka diba ka gani cikin waɗannan characters ko category za a ce da aka jero, to kai me kake sayarwa? Abin da ya kamata ka sa misali, to me za mu sa? Tun da gwaji kawai ne muke yi, bari mu gwada wannan na ƙasa gaba ɗaya. Book, movies and music, sai mu shige shi. Bayan mun shiga, sai mu yi selecting condition, sai mu zaɓi na farko new ko, sai a tambaye ka me kake sayarwa. Bari mu sa books ko, books, sai mu sa books ga su nan. Yauwa, to books ɗin kun ga ai kala kala ne ko.
To amma bari mu sa, sai ya zama na duk ɗa guda sai mu sa mai kuɗi ne, duk ɗa guda a ƙaddarta cewa kuɗin su guda. Sai mu sa duk guda misali 500, gashi mun sa. Sai wurin description, kana iya rubutawa da Hausa, kana iya rubutawa da Turanci, musamman ma in dai littattafan Hausa ne kake saisuwa, kun ga da Hausa ya kamata a ce ka yi bayani. Bari mu sa muna sayar da littattafai akan sauƙi. Muna sayar da littattafai akan sauƙi. Za mu iya aika ma a duk inda kake a faɗin Najeriya. Ko misali sai mu ce kuna iya neman mu, kuna iya. Duk da yake za mu kafin wai misali a ce ma mu hau Facebook mu gani, kafin mu hau a ce mu hau Facebook mu gani ya turo mana saƙo ko me. Tun ma nan in yana urgent yake neman abin, sai mu sa misali kuna iya neman mu akan number mu. Ko misali sai mu sa number 07062558650 misali ko. To sai mu sa location. In misali ƙila ma ɗan unguwa ɗan Jega ne misali, shi ma a ce Jega yake kuma yana so ya sayi kayan mu, sa location filin Tsakuwa, Tsakuwa Jega. To yauwa, gashi mun sa ko. Sai mu yanzu abin da za mu yi, ina ganin sai mu saka hoto. Gashi wurin add photos. To wurin add photos, hoto ko nawa muna iya sawa, amma tun da gwaji ne muke yi sai mu sa ɗa guda ko. Yauwa, sai mu shigo wurin upload. In ko muna so mu yi snap ɗin sai mu shiga take photo, amma sai mu shiga upload. Yauwa, sai mu shiga upload ba. To gashi za mu ga littattafai, ina ga wanda ya kamata mu sa, bari mu sa wannan. Kun gan su ko? Ga su Dausayin Soyayya, su Fasahar Kimiyya, Basazzagiya, Wanzanci da Sauye-sauyen Zamani, Waƙoƙin Aruli. Sai mu sa save. Yauwa, muna iya ma ƙara hoto ɗaya saboda wayanda ba su gane ba su ƙara fahimta. To sai mu shigo nan. Yauwa, sai mu shigo. Kun gani ba? Yauwa, ba gashi ba? To bayan mun gama duk, a taƙaice kun ga abubuwan da muka sa dai da farko ko. Ga sunan kuɗin littafi misali mun ce duk guda aka sai ya kasance misali 500 available ko? Eh. Yauwa. To abin da za mu yanzu sai mu shiga publish. To kafin ba za a baka dama ka yi publishing ɗi ne ba, kuma dole sai ya kasance sun yi review su gani shin abin da ka tallata me yana da amfani ko kuwa. Kuma idan aka san haka ne ba za su bari ka ɗora shi ba. Sannan kuma wannan dama ba wai ko ba a jama ko sisi, ba a jama wata data, ba a jama ko sisi na cewa wai tunda kana ka aza tallarka, dole za a cire ma wani abu. Kuma ana samu sosai sosai saboda baka san iya waɗanda za su ga haɗu da wannan talla haja taka ba. Sannan kuma ba wannan ɗaya ba, kana iya ɗora aƙalla fiye da kai adadin duk abin da kake so kana iya ɗorawa. Ma'ana kana sai da hula, kana sai da agogai, kana sai da takalma, kana sai da wayoyi, kana sai da littattafai, duk abin da kake yi. A'a, gyaran sola kake yi, a'a, kuna da wata makaranta ce wadda kuke koyarwa online, a'a, duk abin da kake yi kana iya tallata abinka. In dai kana ra'ayin mutane su sani misali su sayi, a'a, kana sai da shinkafa, kana sai da takalma ne, pure water kuke sayarwa, biredi kuke sayarwa, duk ga su nan kana iya aza abinka. In sha Allah a hankali za ka samu, za ka yi mamaki sosai sosai. Amma an samu kar ku manta da ni. Yanzu mu shiga publish ko? Yauwa. In mun shiga publish, abin da za su ce muna, to bari mu gani. Na san za su yi review ɗi ne. Bari mu gani.
Yawwa. To yawwa, to kun gani, yanzu za su je su yi review ɗine su gani shin abinda na rubuta ɗin shin bai taɓa shaksiyar wani ba ko ba haka ba. In bai taɓa mutuncin wani ba kuma ba wani abin cutarwa ba ne, to za su yi approval ne insha Allah. Idan kuma muka ga mun yi haka, sun nuna cewa sun yi removing ɗine ko wani abu, sai mu dawo mu yi editing ɗine, mu gyara shi, mu tsara rubutun mu da kyau da ka'idojin rubutu. In ma Turanci suke buƙata, sai mu sa musu. Bari in nuna muku wani abu nawa. Yawwa, to ni yanzu bari ku gani, in shiga account ɗayan account ɗina ku gani yadda muke chatting da wasu, saboda ni ma na ɗora abin ga ɗina a can. Misali, mutane na min magana akan yawwa. To bari mu shiga marketplace, gashi. To yau kun gani, gashi abubuwan da wannan kun gani lokacin da na buɗe class ɗina na koyar da application da game da me da me, shi na wannan ya ce yana buƙata shiga, sai na bashi number wayata. Kun ga ban ma san shi ba, bai ma cikin friend ɗina, amma gashi nan ya yi joining. Yawwa, sai kuma wannan ina ganin shi ma, sai har wannan shi ma na blogging, shi wanga ban san wani yare na ya kai duniya ba, shi yasa ban abin nan ba. Amma ga wani inda na yi magana akan video editing, sai ya yi magana cewa ai aboki ne yana so kaza kaza, sai na bashi number. To haka dai za mu yi insha Allah. Ga waɗanda suke baƙi, wannan shine ƙarshen dai bidiyon mu a taƙaice. Ga waɗanda suke baƙi, yana da kyau sai muna subscribe, su danna muna subscribe domin samun ingantattun shirye-shiryen mu insha Allah. Za mu riƙa kawo muku hanyoyin da za ku tallata hajojinku cikin sauƙi in Allah ya so. Mun gode.